Sanadin kenan, littafi na uku. Amina ta murguɗo baki ta yi wucewarta ta rabu da shi yana masifa da kumfar baki. A ranta ta ce, ai gara na rasa mijin aure, ni ina ruwana da wani aure, duk wani abin da zai raba ni da goggona neman tsari nake da shi. Alhamdulillah, idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato littafi na biyu, inda muka kwana kenan, yanzu cikin na ukun za mu ɗora. Can kuma ta yi ƙofa ta girgiza kai, wai ubana bai bar min komai ba sai tattabaru. Ya bar min komai kuwa, tunda dai ya sa ni a turbar ilimi. Tattabaru kuma ai arziki ne. Na gode wa Allah, na gode wa babana da ya bar min su matsayin gado. Wani mai ubansa ya bar masa, tana nufin ɗan Ladi. Amina kufa kawai ta yi, akwai tsiwa da rashin arziki in dai har kai mata wani zancen da ba shi ba. Banda wannan ma, in dai banda wannan, za ku zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. Ko goggo ba ta gaya wa abin da suka yi da ɗan Ladi ba, don ta san faɗa za ta mata. A yau ne goggo ta ɗauki adashinta ₦150,000 ta soma sayayyar kayan abinci da wadda ɗan makaranta ke buƙata. Ta shaƙe Ghana Must Go. Amina ta shirya kayanta. Iliya ne ya zo shatar tasi har gida da shi wadda zai kai su can cikin FGGC Bajoga. Lokacin da suka shiga, suka nemi ofishin firinsifal ta lokacin, Hajiya Aishatu Dukku, inda suka miƙa mata takardar nan, inda aka ba su bil na komai da komai, da uniform da house wear, sandal da canvas da littattafai da textbook da dai sauran abubuwan da ɗalibai suke buƙata. Take Amina Mas'ud ta zamo cikakkiyar ɗaliba 'yar makaranta. Aka ba ta hostel, aji da hostel, inda aka yi ta komai. Shine rabuwar Amina da Goggo, inda ta maƙalƙale goggonta tana kuka, inda suka fara karatunsu. Wata malama ne ta kama ta da lallashinta akan kukan da take. Wata kyakkyawar yarinya ne ta zo wadda za ta yi tsara da Amina. Ta zo wucewa, malamar ta kira ta. Hafsat ta kama hannun Amina ta kai ta hostel. Ki kai ta hostel ɗin ku, ku yi wanka kafin lokacin fitowa. Hafsat ta kama hannun Amina, ki haƙuri mu je, kwana kaɗan za ki saba. Amina ta saki jiki ta sake goggo tana kuka suka tafi. Goggo kan ta yi jarumtaka, ko hawaye bata yi ba. Murmushin da take ne inda kawai ta kaɗa kai tana in ka tona zuciyarta. Ko na kwana ɗaya ne bata raba gado da Amina. Haka suka kasance shekara 13 da yake a JS. Haka suka gama komai. Makarantar je ka dawo ta yi. Lokacin da suka koma gida, Iliya ma ya gane jikinta ya sanye. Washe gari ma da suka zo yin aiki, bayan da suka yi ya ƙare ne, ta ce ta ba wa kowa hutu na kwana 2, ba ta jin daɗi. A can ɓangaren Amina kuwa, da taimakon Hafsat Datti, Amina take gane komai na zamantakewar makarantarsu. A cikin kwanaki 7 babu abin da ke burge ta irin yadda ɗaliban Turanci suke, ƙabilu da Hausawa. Hafsat na son Amina, sai dai ita Amina bata saba da ƙawance da kowa ba bayan goggonta, don haka bata ba wa Hafsat hankali bare su yi ƙawance yadda ya kamata ba. Ita Hafsat ce kawai ta ne, in dai ba ita ta neme ta ba, ita ba za ta neme ta ba, sai dai in tana neman ta warware mata wani abu da ya shige mata duhu. Amma halayyar kirki irin na Hafsat Datti yasa dole Amina ta miƙa wuya ga ƙawancensu. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya a gare su. Amina tana mamakin kyau irin na Hafsat, kamar wata Balarabiya. Ta taɓa tambayar ta ita wani yare ne, ta ce Fulanin Jama'are ne. Abinda Amina bata sani ba ne, behind ƙarƙashin kyan Hafsat Datti shine hutun rayuwar da take ciki. ‘Yan manyan mutane ce, ga ta nan kamar sai ka wanke hannu za ka taɓa ta, sumul sumul ita ma kamar ka taɓa ta jini ya yi tsartuwa. Haka ta kasance. Wannan cimar gwangwami iri-iri da yake abubuwa na abincin kan Hafsat, Amina bata taɓa ganin su ba, sai dai kawai ba ta da ƙauyanci, bata tambaya ba, kuma ba ta da kwaɗayi. Abinda gwaggonta ke ƙulla mata kaɗai ya ishe ta. Lokacin da Hafsat ta yi mata tayin ciye-ciye irin na cimarta, cewa take yi, ban iya ci ba. In Hafsat ta tunzura ta, sai ta ce, idan ba kika takura min na ci, ciki na zai ɓaci. Dole Hafsat take ƙyale ta. Karatu dai ya kan kama gadan-gadan, inda Amina ana kwasar ilimi ba dare ba rana. Karatu ya kan kama babu kama hannun yaro, ba dare ba rana. Amina sai ta ga ashe ba karatu take a Bauchi ba, wasan yara ne. Tana ajin science ne, science kamar yadda ta zaɓa, domin haka ta kama waɗannan darussa na subject ɗin da take buƙata ta riƙe su gama, wato mathematics, biology, chemistry, physics. Ba ta wasa da su.
An ce talent never hide, wato hazaƙa ba ta ɓuya. A cikin ɗan lokaci ƙanƙani malaman nan suka fara gano ƙoƙarin Amina. Sun samu hutu bayan watanni 3 da suka kwashe suna karatu. Gwaggo da kanta ta zo ta ɗauki Amina, ta bar amanar komai a hannun Iliya da Talatu. Tsallen da Amina ke jikin Gwaggo kamar yarinyar goya, Hafsat ta zo ta tarar da su inda suke, ta gaida ta. Gwaggo da girmamawa ta amsa da fara'a, ta gane ta, ita ce ta haɗa aka haɗa ta da Amina ranar da aka kawo ta. Suka zuba kayan Amina a tasi ɗin da Gwaggo ta yo tasha ta yo shata. Suka yi sallama da Hafsat, wadda ita ma an zo ɗaukar ta domin ba nesa suke ba, daga Abuja ta zo. Wayo Allah. Dan a nesa suke kai, daga Abuja ta zo. Wajen la'asar sannan suka iso gida. Goggo ta sallami mai tasi da gudu Amina ta faɗa gida tana kiran Talatu. A soro suka yi mugun karo da goshin kowanne daga cikinsu, dukkansu suka dafe goshi kafin Talatu ta rungume ta. Sannu da zuwa, sannu da zuwa uwar ɗaki na, shalelen baba, wai shalelen baba Talatu, baba Talatu. Sannu, ya gida ta waje na same ku lafiya, ya kuke, ya su Bilki? ‘Ya'yan Talatu kenan. Haka dai suka gagganda suka yi gida. Amina ne tana ganin sauye-sauye wadda ke nuni lallai sana'ar Goggo na tafiya yadda ake so da tarin albarka. Cimar su kanta ta sauya, girkin da suke kullum inda suke abubuwa da dama ya sauya. Wani abubuwa akwai shi, nama ne, kaza ne, waye waye duka dai. Asabar na zagayowa ta koma tafis ɗinta. Haka Amina ta ƙare hutunta lafiya ta koma makaranta, wannan karo dai babu kuka. A hutu na gaba Amina ta zo, Goggo ne ta ce ta shirya ta je Shira ta gano kawunan mahaifinta. An gaya mata yana kwance ba shi da lafiya, ta kuma ta ƙarisa ta gaida Baffa Tasi'u shi ma. In ta dawo ta je gidan Kawu Sule shi ma ta gaida shi. Amina ba ta yi Goggo musu ba, amma a zuciyarta dai take mita. Na rasa wace irin Goggo ce ke wallahi, sam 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 ba ta zuciya da mutanen da ba su damu da mu ba, domin kawai dan ɗan gara gara ɗin ma Baffa Tasi'u shi in an je inda yake yana yi wa mutane tarbar arziki, ko da ba zai baka sisi ba. Amma Baffa Bile da Kawu Sule kam ba ta buƙatar su a rayuwarta, sai dai umarnin Goggo ne tilas ne a gare ta. Ranar Alhamis ba ta da Islamiyya, don haka ta shirya da safe ta yi kwalliyarta. Sabuwar atamfanta da Goggo ta ɗinka mata ne tana makaranta. Tana kawowa wani wawo keken hijabin ta ruwan madara ta ɗora, ta karɓi kuɗin mota wurin Goggo, ta yi mata sallama ta tafi ita da Baba Talatu. Goggo ta kawo abinci mai kyau ta kai mata. Amina ne ta tare tasi, a lokacin babu keke napep, ta kai ta tasha. Daga nan ne ta hau motar garin su Shira. Tun daga mota ta soma tafiya, tagumi tai tana tunane tunane a ranta, ta rasa mahaifinta a daidai lokacin da take tsananin buƙatarsa. Allah ya share mata hawaye ya bar mata Goggo. Gashi ta cike mata kowane gurbi na uwa na uba, ƙawaye da kuma sauran dangi. Shin ko ‘'ya'ya mata nawa ne Allah ya ba su jajirtacciyar uwa kamar goggonta? Dangin mahaifinta ba su damu da su ba, sun watsar da su tun rasuwarsa. Wani bai ƙara tako gidansu ba, amma Goggo ba ta yi zuciya ba, jefi jefi take tura Amina, a cewar ta naka sai naka, ko ta ina aka juya dai su ɗin iyayenta ne. Kuma Allah baya buƙatar mai yanke zumunci wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi shi, wadda ya nesanta da zumunci to ya nesanta shi da shi. Allah ka samu dace, amin. Ita dai take wannan tunani har suka isa ta zo gidan kawunan nata, gidan su mahaifin Amina, wato Malam Masa'udu. Babban gida ne, gida ne na gandu wadda kowa an ware mishi nashi a gefe guda da iyalansa. A ɓangaren Kawu Biliya daban, Babba Tasi'u daban, shi ma Kawu Sulai yana da ɓangaren da yake sauka in ya zo da iyalan nan nashi, ‘'ya'ya da jikoki rututu da matansu. Babba domin Biliya matansa huɗu, Tasi'u matansa uku, aƙalla kowanne yana da ‘'ya'ya da ya haura 10. Babu wata ƙwaƙƙwaran sana'a da suke da shi sai noma, ita ma sai shekara-shekara. Don haka kowace mata da sana'ar da suka riƙe suke yi, mafi ƙarfin ciyarwar ma a wuyansu yake. Uwar gidan Kawu Biliya, wato Asabe, sana'ar ƙuli-ƙuli take yi, ta biyun kuma sana'ar ɗinki take yi, ta ukun kuma saƙar huluna na maza, ta huɗun kuma ɗan waken sayarwa take yi. ‘'Ya'ya kuwa ga su nan dai babu adadi, domin kowacce tana da kusan goma goma. A ɓangaren Baffa Tasi'u, shi ɗin ma dai da ɗan dama dama, yana ƙoƙari kan iyalansa, duk da dai ya kwashi ‘'ya'yan shi ya sa su a makarantar boko, babu wanda yake bari ya zauna a gida yana jiran a gama dahuwar abinci. Sannan matansa akwai tsafta da daidai misali, wannan bai hana su yin sana'o'i ba kamar Biliya.
Sai dai yana da wadata da su abinci kam. Kuma suna zaman lafiya saɓanin matan Biliya da kullum kamar za su cinye kansu wajen tarewa 'ya'ya faɗa. Amina ta yi sallama ta shigo shashin kawo Biliya inda ta fara shiga. Ramma sai ta fara ganin ta, ta zo da mamaki a fuska da muryarta ta cewa nake gani kamar Amina? Ta ɗan yi murmushi ta ce ni ce Goggo Ramma. Ta tsugunna ta gaida ta kafin ta bi sauran matan ɗaki ɗaki ta gaida su, ta dawo ɗakin Ramma domin duk ta fi su kirki. Inda suka taɓa hira ta tambayi jikin kawu, Ramma ta ce babu sauƙi ya ciwon arne. Mu je dai ki gan shi. Ramma ne ta mata jagora suka yi sallama a turakarsa. Kallo ɗaya Amina ta yi masa zuciyarta ta buga domin sai ta ga kamannin mahaifinta sak sun fito sosai. Yana kwance duk ya biya ƙare, tari yake amma ta gaida shi da ƙyar ya samu amsawa sakamakon tarin da ke turnuƙe shi. Inda ya fito Amina ta zo gare shi. Amina ta matsa kusa da shi ya kama hannunta ya ce ki yafe min uwata, ki yafe min. Na kasa zama haka a gare ki saboda son zuciya irin tawa. Babu irin kyautatawar da mahaifinki bai mini ba, amma na bi ta kaina take saboda son zuciya irin nawa. Ki yafe min ko Allah zai sassauta min ga abin da nake ji saboda ɗimbin zunubin da na yi na watsi da zumunci da kuma maraicinki. Ki roƙa mini mahaifiyarki yafiya don Allah. Hawaye ne cika idanun Amina. Wallahi kawo goggona bata riƙe ku ba, bata riƙe ku ba. Ita ce ta umarce ni da na zo in duba ku, ita ce ta gaya min baka da lafiya. Ga kuma abin nan ta ce in kama. Ta miƙa masa ledar nan ta ci gaba da cewa a ɓangare na ni ban riƙe ka ba kawo, na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ya tashi kafaɗunka ya damtse hannun Amina cikin nasa yana kuka tare da sa mata albarka da ƙire cika ta sakamakon tarin da ya turnuƙe shi. Amina ta tambayi Ramma an kai kawo asibiti ne? Ta ce ya yau halin Sulai ɗin nan waye waye bai sani ba, me baki sani ba, ana ta yi masa aike ya zo ya kai shi asibiti ya ƙi zuwa. Tarin fuska da ke da tarin fuka ce ke damunsa in ji malaman asibitin da Tasi'u ya ɗauko ya masa allura ya bashi magunguna yana sha, to amma dai gashi nan kullum abu sai gaba yake. Amina ta ce to zan gaya wa goggona ta zo da Tasi'u gobe a kai shi asibiti. Ta yi sallama ta shiga sashen babba Tasi'u. Kowa na gida ya lale marhabin da ita har babba ta kawo tsarabar goggo ta bashi inda ya damƙa wa uwar gidansa Azumi ta hau rabo. Suna cikin hira ne ana ba ta labarin ciwon yayan nasa ya sa shi duk iya ƙoƙarinsa ya ɗauko malamin kemis ya duba shi ya masa allurai. Ba san yadda za a iya fitar da shi asibitin maraya ba kafin ƙarfin nasa bai kai nan ba. Sulai kuma dama shi ya kamata ya kai shi, to an yi aikin duniyan nan ya ƙi zuwa. Amina ta ce a ƙyale shi babba, gobe za mu zo da mota ne da goggo mu kai shi asibiti. Inda ta sa mata albarka bata jima ba ta yi sallar la'asar ta koma a hanya. Magariba tana gida inda ta kwashe labari ta gaya wa goggo. Goggo ta ce to Allah ya kai mu goben, gwara da kika je din ma da haka za su bar shi a gida ciwo ya cinye shi. Ai fuka ba ta da kyau, mugun ciwo ce, Allah ya ba shi lafiya. Washe gari kuwa Ile ya samo mota inda suka kasance suka tsadance zuwa da dawowa da asibiti. Goggo ta biya aka kama hanya da yake babu nisa ko jiran fasinja dama sun ɗauka kawai suka kama hanya suka isa Shira. Dama tun kamin su iso Ramma ta kimtsa mijinta cikin ɗan kayansa masu kyau. Iliya da babban ɗansa Hamza ne suka sa shi a mota kai tsaye ATBU Teaching Hospital suka wuce da shi. Likitoci sun karɓi kawo Biliya inda aka soma bashi taimako bayan an bashi gado. A bincikensu ne da suka yi bayan tarin fuka akwai suga a tare da shi kuma ga hawan jini da ya mishi mugun kamu. Duk abin da suka nema Goggo Amina ta biya aka ci gaba da Goggon Amina ta biya aka ci gaba da bashi kulawar da ya dace. Ɗansa Hamza ne yake kwana da shi. Amina na hidimar kawo abinci safe, rana da komai. Kwanakin su 3 ya soma murmurewa, shi kuma kunyar Hauwa'u ne ya hana shi sukuni. Da zaran ya ganta sai hawaye da roƙon gafara. Yau kuma gashi baƙuwar haure ita ce ta cece shi daga cututtukan da suka hana shi nutsuwa suka kusa halaka shi. Jininsa Sulai ko oho balle 'ya'yan cikinsa. Kwanansa 7 yayi garau. Likitoci suka sa masa sharaɗi kan ciman da zai rinƙa yi. Ya ce ya ji ya ji ya gani ya amince. Goggo ne ta biya kuɗin mota da Hamza da Iliya suka mai da shi gida. Tun daga lokacin da wannan abin ya faru, Amina da goggonta suka zamo shalele wajen dangin Amina na ƙauye. Kowa Amina, kowa Amina. Gidan kawu Sulai mata zai bata tarar da shi ba, wai yayi tafiya a ƙasar Togo. Zuwan da Amina ta yi, ta yi da na sanin yinsa kenan. Tun da Hafiz babban ɗan kawunta Sulai ya ganta ya rikicewa uwarsa Atika shi ya gama ta.
Washe gari sai gashi gidan su Amina, gidan da bai taɓa tako kafarsa ba tun da aka haife shi. In ran Amina ya yi dubu ya ɓaci, shi ko Goggo ya zo Goggo da kuka inda zai shiga tsakaninsu. Goggo ta ce, "An taɓa shiga tsakanin yan uwa ne, Amina? Ki bar shi, ki bi shi a hankali, babu wanda ya sai miki auren dole muddin ina raye, sai wadda kike so." Da gaske yake kuwa, ya makale wa gidan Goggo, abinci ranarsa a gidan Goggo, komai kuwa. Ma'aikacin MTN ne Hafiz. Bata taɓa nuna masa rashin goyon bayanta ba ko da a fuska ne. Allah take gaya wa a cikin sallolin ta ya zaɓa wa Amina miji na gari man mai addini wadda zai riƙe ta ya riƙe maraicinta. Amina ta dage a lokacin zuwan yaya Hafiz gidan, da zarar lokacin ya kusa za ta sulale ta bar gidan zuwa gidan su Iliya wajen Gwaggo Zulai, inda za ta je ta gyara taya ta gyaran zogale da dahuwarsa. Sana'ar Zulai kenan. In ya tafi Iliyan, Gwaggo zai zo ya gaya mata. Haka ta za ta koma gida ta yi Gwaggo mita ita kaɗai. Gwaggo ta yi mita har ta gaji, balle ma mijinta ba a haife shi ba. Gwaggo murmushi kawai take yi, domin kuwa cewa take lallai kam da gaske Amina ta ƙullaci kawu Sulai. Duk yanda Gwaggo take nusar da ita kuma ba ta son kalaman Amina masu nuni da cewar ba ta da niyyar aure a rayuwarta. Haka hutunsu ya ƙare, Amina ta koma makaranta. Atika har gida ta zo ta tarar da Gwaggo a naka shaidanta cewa ta yi gaggawar kwance asirin da ta ƙulla wa Hafiz, wanda ta tura gidansu ta tura Amina da shi, domin ko mata sun ƙare babu abin da Hafiz zai yi da Amina. Su ba su gaji fatara da talauci ba kai, domin haka ta kiyaye ta tun babansa bai ji maganan ba. Goggo bata ce mata komai ba, ta yi bambaminta ta gama ta fita tana mirmita. Rayuwa fa kenan. Hafiz bai fasa zuwa gidan ba bayan ma da Amina ta koma makaranta. Goggo bata fasa bashi abinci ba in ya nema, haka bata gaya masa abin da mahaifiyarsa ta zo ta yi ba. Cikin ɗumi irin na Hafiz yake gaya wa Goggo babansa ne yake jira ya dawo daga Togo ya zo a yi zancensa da Amina. "Goggo, na san zai yi farin cikin zumuncinmu wadda ya gurgunce a halin yanzu zai miƙe. Don Allah ki dinga nuna wa Amina idan na rasa ta akwai matsala, na kasa gane kanta, ni dan uwanta ne." Goggo kan yi murmushi. "Hafiz, ga ta nan ai, kar ka damu, komai zai daidaita." Haka dai take yi masa abubuwa, a ranta cewa take yi, ashe kun san kuna da ƴan uwa na jini kenan dama, waɗanda jin daɗin rayuwa ne ya hana ku kusan da su, sai a yanzu ne da kuka suka soma zama mutane, wato za su amfane ku ko. A gefe guda ko washe gari su Amina suna makaranta, karatu suke ka'in da na'in, domin daga shi za su shige aji na shida na secondary school in sun dawo hutu. Ranar wata Asabar suna nan a library suna karatu ita da Hafsat. Gaban su tima-timan littattafai ne an rubuta organic chemistry. Suna nan suna wani assignment ne Hafsat ta ce, "Amina Masa'udu, me kike son karanta ne a jami'a?" Ba tare da ta ɗago ba ta ci gaba da karatun da rubutu da take, ta ce, "Ciwon da ya kashe babana, na ga yadda yake yi, ina tausayawa masu fama da irin wannan, domin rabin jikinsu ne baya raye, rabi a mace rabi a raye. Sannan jinyar su sai mai haƙuri, juriya da sadaukarwa. Na jinjina wa goggona da ta yi jinyar babana ba tare da ƙorafi ba, babu gazawa. Ina roƙon Allah ya sada su da inuwar aure a gidan aljanna." Hafsat cike da tausayawa ta ce, "Wani irin ciwo ne?" Ta ajiye bironta akan littafi ta ce, "Mutuwar ɓarin jiki, wato paralyze." "Kina nufin shi zaki karanta kenan, ɓangaren ƙashi?" Amina ta ce, "Da yardan Allah." Hafsat ta ce, "Amma kin rakito wa kanki karatu mai tsayi fa. Gogo za ta barki kuwa? Maganar aure fa ko da wasa ba ta taɓa jin ta yi magana da wani sunan saurayi ba ko wani wanda yake son ki ba." "Na gaya miki fa, har kuɗin aure na an karɓa. Muhammad yana Rushiya yana nasa karatun. Finally family friend muke ne da su. Yana kammala karatu shekara mai zuwa zai zo, daidai da kammala karatu na za a mana aure mu koma tare. Zan shiga jami'a a can. Ki yi ƙoƙari ki fidda miji, Amina. Idan kika ƙara karatun likitanci za ki samu lokaci irin waɗannan abubuwa. Gaba ɗaya hankalinki zai tafi ne ga cimma abin da kike son cimmawa. Amma idan aure kika yi, kika yi sa'ar abokin rayuwa, komai zai tafi miki a daidai. With someone a gefe guda wadda who is always helping, supporting and encouraging, your dreams will be released. Idan fa kika yi haka, za ki samu wani a gefen ki wadda a kullum zai kasance mai taimaka miki da baki ƙwarin gwiwa. Mafarkanki za su zamo gaskiya. Mace tana buƙatar namiji a gefenta as soon as possible.
Daga lokacin da ta kai Munzali domin kiyaye addini da mutuncinki. Ki yi nazari da kyau Amina, karatu baya hana aure, aure baya hana karatu. Ta miƙe ta soma tattara takardunta domin Hafsat ta ishe ta, bata da gamsasshiyar amsar da za ta bata, domin Goggo na bin Goggo ma abin da take faɗa kenan har ta bar mata wajen shine mafi a'ala. Hafsat ta jinjina kai ta yi murmushi ta biyo bayan Amina da kallo. Haka kawai Amina Mas'ud ke burge ta, yarinyar ta san kanta, miskilar gaske ce, sannan wani bai isa ya canza mata ra'ayi ba. Komai matsayin kusancin da ke tsakaninku da ita, baka isa ka hana ta abin da za ta yi, abin da ta yi niyya ba, sai dai kawai ka gan shi a aikace ta yi. Ba ta shawara da kowa. Take ta miƙe ita ma ta bi bayanta. A gefe guda kuwa a gida, Iliyan Goggo da Goggo sun baje kuɗi ne a tsakiyar gida suna lissafi. Goggo tana lissafi, Iliya yana ware wasu ya lissafi ya sa a leda ya miƙa wa Goggo. Goggo, ki ajiye wannan a gefe, kuɗin makarantar Amina ne na shekaran ƙarshe, WAEC da NECO da JAMB da za ta yi, kamar yadda aka bamu a listinsa. Goggo ta amsa ta ajiye a gefe, ita ma ta ware wasu ta miƙa wa Iliya ta ce wannan naka ne, 60,000 ne, ka je ka sayi sabon babur ɗin da za ka riƙa amfani da shi, kar ka kuskura ka yi min musu, umarni na baka tsakanin ɗa da uwa. Iliya ya sa hannu ya karɓa yana godiya har da ƙwalla da ta cika masa ido. Babu abin da zai ci, abin da zai ci sau uku a rana Goggo ke bashi, sutura ita ke ɗinka masa. Allah bai bashi kunyar karatu ba, amma Goggo bata bar shi ya zauna ba, sai da ta sa shi a makaranta ya yaƙi da duhun jahilci, ta sa shi dole sai da ya shiga. Ga albashi kaso 10 da take bashi, ga Talatu ma haka, me zai iya biya wannan baiwar Allah wadda banda ya ci gaba da tsaya mata akan kasuwancinta saboda Allah? Abin da yake faɗa a ransa kenan. Inda aka yi sallama daga ɗaga labule, Hafiz ne inda ya shigo da kayan ma'aikatan MTN masu kalan yellow da baƙi a jikinsa. Daga gani ka san daga aiki ya dawo. Goggo da Iliya ne suka amsa. Ya ce iye Hajiya Goggo da Iliyanta, zaka ake fitarwa ne? Ta yi murmushi. Iliya ce ya Hafizu kenan, da Allah ka lallashi Goggo ta yadda a buɗe mata akawun a banki, tunda dai tana da abin da ya fi ƙarfin abin da take zubawa. Karatun Amina bata ƙare ba, don gama wannan kuwa jami'a ne, tunda kaga haka ne likitanci take so, abin da zai fi kenan, kuma an gaya mini karatun likitanci ya fi kowanne cin kuɗi. Hafiz ya samu kujera ya zauna, duk da dai yana jin haushin Iliya, amma maganar Amina da ya sai danne ɓacin ran shi na shiga jami'a. Goggo, me yasa ba ke son ajiya a banki? Cike da nutsuwa ta ce ba wai wani abu ba ne Hafiz, ka san yadda rai da rayuwa yake, ka gama wahalar ka ka zuba kuɗi a banki, ka zo ka mutu babu wanda ya sani, rayuwa ba tabbas. Jikin kowa ya sanyi sun yarda. Da ƙyar Hafiz ya ce babu wanda ya san gawan fari, ai mun san kin yi ajiya a banki, idan kuma dukan mu muka faɗi muka mutu fa babu wanda ya sani, insha Allah ba za mu faɗi lokaci ɗaya baki ɗayan mu ba. Iliya ya yi dariya, sai ita ɗin ma goggon Hafiz dariya ya bata. To shikenan, ga shawara, in ji Iliya, a buɗe akawun ɗin da sunan Amina, tunda komai aka saka a karatun daman nata ne, duk abin da ya kama a cire sai ta cire da kanta ta biya. Mu sakawa ne kawai namu, bayan ware uwar kuɗi ne na cefanen gida da albashin ma'aikata. Goggo ta amince da wannan shawara. A zuciyar Hafiz cewa yake wannan yaro Iliyan nan ƙwaƙwalwarsa tana ja ba kaɗan ba, da yayi karatu kam da an ga kasuwanci. Bai gama tunani ba Iliya ya ƙara mamakantar da shi da cewa Goggo, za a ƙara jari ba, ɗazun mai kula da kantin nan cikin asibitin koyarwa na kwantenan koyarwar nan ya yi mini magana cewa mu dinga kaiwa cikin kantin nan na cikin asibiti, an yarda da tsafta da nagartan kayanmu, kasuwa za ta ƙara faɗaɗa. Goggo ta ce duk abin da ya dace Iliya ka yi, na tabbata abin da zai amfane mu kake. Idan na ɗauki albashi dashin wannan maimakon a kai banki, to a nan za a ƙara jari a buɗe asusu yanzu da abin da ke hannu kuma a yi abin da duk ya dace. Hafiz ne buɗe asusun shine abin da zai kai. Hafiz da ya ji ba su da niyyar sako zancen Amina ya muskuta ya gyara murya. Ni Goggo, ba gobe ne Amina za ta zo ba? Ta mai da hankalinta gare shi tana ji. Eh, haka na ji a gidan rediyo, gobe ne za su yi hutu za ta zo. To Goggo, ke zaman ki, ni da Iliya za mu je mu ɗauko ta. Cikin girgiza kai Goggo ta ce ba za ta taɓa yadda ta biyo ku ba. Shi ɗin ma shiru kawai domin ya san gaskiya ta faɗa masa, Amina ba ta son shi. Ya sani kamar mala'ikan ɗaukar rai haka take mishi kallo. Ya rasa abin da ya sa zuciyar shi ta kasa haƙuri da ita. Mata iri-iri suna bin sa, amma yana yakice su. Amina ce kaɗai a zuciyarsa. Babu irin faɗa da zagi da mahaifiyarsa bata yi masa ba ya rabu da dangi, ya rabu da gidansu Amina, don su suke magance shi yake son Amina. Don su Su zo su ci arzikin ubansa ne kawai da suka yi hakan, amma da ta gama karkaɗe, da ta gama zai karkaɗe ya tashi. Hakan ne ya hana ba zai hana gobe da ba. Hafiz da farko dai a wurin Kawu Sulai da Atika shine ɗa na farko, sai kuma ƙanwarsa Tasnim tana secondary school aji huɗu, da kaɗan Amina ta girme ta, sai Saifullahi da bai wuce shekara 9 ba, kamar yadda baban Amina ya ce rashin yawa haihuwan na mahaifiyarsu suka ɗauko. Shi da Kawu Sulai, Kawu Biliya da Tasiu wanda uba suka haɗa uwa daban-daban. Ranar hutun Amina da kanta ta dawo gida, ko hutun baya ma da kanta ta dawo, inda ta hana Gwaggo zuwa, ta ce su daina hidimar haka, su daina hidimar haka ya isa. Wato a halin yanzu ta yi girman da za ta iya ɗaukar wasu responsibility na rayuwarta. Yara ne suka sauke mata kayanta tsakar gida, ta buɗe jakanta ta ba su ashirin ashirin. Gidan banda kamshin suyar kayan daɗi ba abin da yake. Baba Talatu ne ke suya, Gwaggona gefe tana kirgawa a cikin bokitin roba. "Lale marhaban da yar gidana," in ji Baba Talatu. Amina ta sunkuya ta rungume ta ta baya kamin ta isa ga gwaggonta, ta yi mata cikakkiyar runguma inda take kumshe farin cikinta na samun gwaggo cikin ƙoshin lafiya. Ta sake ja da baya suna ɗan hira, ta ɗauki meat pie ɗin nan tana ɗan ci kaɗan wadda aka soya, ta kai bakinta ta gutsura. Cikin jin daɗi kuwa kunnuwanta yake wani irin motsi saboda daɗi da ya yi. "Gwaggo, gwaggo mai kayan daɗi." Gwaggo ta yi murmushi. "Ya hanya?" "Alhamdulillah," in ji Amina. Da haka ta wuce ɗaki domin kimtsawa ta huta, tunda ta yi la'asar wani irin bacci ya ɗauke ta. A yanzu ne ta san ta tara bacci na gajiya mai yawa a jikinta saboda jarabawar da suka yi ta wucewa aji shida. Su kuwa suna ta aiki, ba su bar ta ba su tada ta ba. Sanda aka kira magariba duk suka miƙe, Gwaggo ta shimfiɗa sallaya za ta yi sallah. Bata ankara da Amina ke can ƙarshen gado ba tana ta bacci. Ta san baccin wahala ne ya kayar da ita, in bata taɓa ta ba, bata taɓa ganin yaro mai nacin karatu irin Amina ba. Haka yasa duk sakamakon jarabawarta ba ta wuce na ɗaya ko na biyu, na ɗaya, na biyu, bata taɓa wuce haka ba. Bata katse mata baccinta ba, domin haka dai sai da ta tana jin daɗi. Ta daɗe a tsaye a kanta tana kallon ta da ta mata addu'a nasarar rayuwa cikin rayuwarta da kuma miji na gari, wadda shine abin da ya fi tsayawa a zuciyar Goggo. Haka kuwa ya kasance, tana kula da komai nata. Lokacin da ta fara al'ada, wato jinin haila, daga bisani ta tashe ta, ta yi wani irin doguwar miƙa da hamma, ta miƙe ta ɗauro alwala. Ko sallar isha'i bata idar ba Hafizu ya sallama. Dukansu suka na tsakar gida, kowa na kan abin sallarsa daban, suna bin jami'in masallacin da ke kusa da su. Inda ya je famfo ɗauro alwala, ya je masallacin. Bayan ya dawo ne Amina ta cika ta yi fam tana neman wajen gudu. A zuciyar ta Goggo Zulai ta je ƙauye kamar yadda Goggo ta faɗa mata. Haka ta kasance ta je gidan makwabta. Bata gama tunani ba ta ji muryar Hafiz ya dawo. Ya ja kujera ya zauna ya fuskance ta, tana kan sallaya, ko kunyar Goggo bai ji ba. Fuskar nan Amina ta kira wanda aka fasa tamkar wadda aka fasa ɗanyen kwai a kanta. Amina, Goggo ta ce, "An gama tuwo, Hafizu." "Ki bar tuwon nan tukunna Goggo, murnan ganin Amina ba zai bar ni in ci tuwo ba, amma yanzu bari in gama tukunna." Ta yi ta shige ɗaki ta bar su. Amina ta miƙe tana ƙoƙarin bin bayan Goggo. Hafizu ce, "Don Allah don Annabi ki zauna ki saurare ni. Na miki alƙawari yau zan yi miki magana ta ƙarshe. Ni kuma na ma alƙawari zan saurari uzurinka da kalaman bakinka. Idan har na gamsu da su shikenan, ni ma kuma idan har na gamsu yayi, idan ban gamsu ba za ka fita daga rayuwana. Na yi miki alƙawari muddin baki gamsu da kalaman bakina ba zan fita daga rayuwarki kamar yadda kika so." Jikinta ya yi sanyi sakamakon yadda ya mata magana tare da wani irin yanayi ya sake nuna zai aikata abin da ya ce zai aikata. Ta sake shimfiɗa sallaya ta koma ta zauna ba ta kallon shi. ‘Yan mintuna 2 ya ƙosa ba tare da ya magana ba, ita ma bata ƙosa ya yi ɗin ba. "Tun ranar da Allah ya sa na fara ganin ki tun kina ƙarama har zuwa girman ki, Ubangiji ya ɗora min son ki, ban ɓoye ba, na nuna wa iyayenmu da Gwaggo. Tun daga wannan lokaci ne na ci gaba da abin da nake yi. Ina so mu fahimci juna, domin an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Na san baki so na, kin tsane ni. Ko ma me yasa kika tsane ni, Amina?" Ta haɗiye wani irin yawo. Yau kam dai ta yanke shawarar za ta buɗe baki ta magantu da Hafiz domin ya shafa mata lafiya. "Ni ban taɓa tsananka ba." Kamar daga sama ya ji magananta kamin ya farfaɗo daga kalaman da ta faɗa. "Duk kusanci na da mutum, duk ƙaunar da nake masa, idan ya ce yana so na, to duk duniya babu wadda na tsana na jininsa kamar shi. Ba na so abin ya kai mu haka.
Akwai ƙauna ta ƴan uwantaka ta jini tsakanina da kai, amma batun soyayya ko aure tsakaninmu babu shi. Abin da ya baiwa Hafiz dariya, wato wannan so na aure ne da take furtawa babu. To banda abin Amina, wani irin zumunci ne tsakanin mace da namiji in dai har babu batun soyayya ko aure kuwa? Hakan bai yi ba sam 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 sam. Ya tattara kalaman sai dunkule a cikin hikima. Amina, to me yasa baki son a ce ana son ki? Kai tsaye ta amsa, saboda idan Goggo ta samu tsayayye ƙwararra ƙwaƙwara, aure za ta yi mini, ba za ta bar ni in gama karatun da nake son yi ba. Ya girgiza kai, ya fahimci me take nufi. To Amina, wani irin karatu ne wannan da zai hana ki aure? Bata ce komai ba, domin a ganin ta wannan ba huruminsa ba ne, domin bai samu wannan amsar ba sai ya ƙaro wata tambaya. Ina jiran ki ki gama karatun nan da kike son yi, aƙalla nan da shekara 10 ina ga za ki ƙare. Idan kin yarda ki aure ni, shi kenan. Amina ta mirginar da kai. Ban yi alƙawari ba, saboda Allah kaɗai ya san gobe. Za dai ka shiga cikin manema na idan akwai su. Hafiz ya rasa ta inda zai bullo mata. Yarinyar nan ta gama magana, cikakkiyar ƙwaƙwalwa ne gare ta, kamar ta girme shi. Gara ma ya sanya wa ransa salama kawai akan Amina ya haƙura. Daga wannan rana Goggo ta lura Hafiz ya rage zuwa gidan ba kamar kullum ba, kamar za ta ari baki take faɗa. Abin bai mata daɗi ba. Haka suka ci gaba da yi, tana lallashinta da nasiha, tana nuna mata ta daina wulaƙanta masu ƙaunarta, ta bi rayuwa a hankali, ta cire dogon buri. Duk da Hafiz ya haƙura da abin da Amina ta yi masa, bai fasa zuwa gidan Goggo ba lokaci-lokaci har ta koma makaranta. A gefen mahaifiyarsa ma ta yi ƙoƙari wajen malamai da take tula musu kuɗi domin a farraƙa tsakaninsu da Amina, inda ya haƙura ya ce ta samo masa mata. A tunaninta wai malaman da suka yi aiki ne kawai ya sa aiki ya shi ya sa ma ya fidda Amina a ransa. Atika ta yadda wai da ƙoƙarinta ne ya sa ta raba su. Daga nan ne ta ƙara wa musu kuɗi akan abin da za a yi. Daga nan kuma ta musu isa ne. Daga nan ta soma fafutukar nemo masa mata mai suna Siyama, 'yar gidan wata ƙawarta ne wadda ta fito daga gidan da ya gamsar da ita, masu abubuwa da dama wadda ba za su zama musu liability ba. A lokacin baya jira ɗan adam, lokaci baya jiran ɗan adam, haka zalika sai dai a jira shi. A cikin kudura da iradar Ubangiji, Amina ta gama jarabawanta, ta fita daga secondary school, inda goggonta Hauwa da goggo suka yi godiya ga Allah da ya nuna musu ranar nan. Suka rabu da ita da Hafsat, kowa na share hawaye na alƙawarin zuwa ziyartar juna in mai duka ya yarda. Amina ta yi wa Hafsat alƙawarin zuwa har Abuja gidan idan goggo ta amince, domin ba za a ɗauki lokaci ba. Ita take jira ta ƙare karatun nata, gashi kuma an gama cikin yardan Allah. Daga nan kuwa Amina sai zaman gida domin jiran fitowar sakamako. Ta yi kace-kace wajen sana'ar goggonta, duk ƙarfin ayyukan ita ce, dan Allah bai halicce ta da kiwuya ko ganda ba. Suka je ita da Iliya suka buɗe asusu akawun nasu a bankin First Bank, inda aka ci gaba da zuba riba na kasuwancin goggo a ciki. Daga nan kuwa aka fara shirye-shiryen shiga jami'ar Amina, wadda nema daga nan ne na tattara nawa ina nake cewa alhamdulillah ga Amina a jami'a. Don haka zan huta nan, sai amin haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na huɗu wadda tare suke domin jin cikakken labarin sanadin kenan. Littafi na huɗu, sai mun haɗu.